Insha Allah.
Mawaqidul wudu'i.
Ice to abin da yake warware alwala.
Ahdasu wa asbabu.
Na farko akwai hadasi wa asbabul hadas, da kuma in an ce hadasi abin da ya fita daga jikinka, sababbai kuma abin da bai fita daga jikinka ba amma ya same ka. Kaga bi kenan. Na'am.
Fal ahdasu.
To hadasi Kaga shine fitsari daga jikinka yake fita.
Al-bawl. Wal ga'id.
Da gaidi daga jikinka yake fita.
Wal
Rihu iska daga jikinka take fita.
Wal mazi.
Mazayu daga jikinka yake fita.
Wal wadi.
Wadi daga jikinka yake fita. Shi wadi ko da yake zamani ne. Wallahi duk kun san shi ko? Wallahi to sai dan shekara 40 ne da yake fitan masa. Amma nan shekara 30, 25 ma duk sun san shi. Zamani ana jin daɗi. Eh, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wal asbabu.
To shi kuma sababban da na ce ma ba daga jikinka ya fita ba samun ka yi menene?
Annahu saqilu.
Bacci mai nauyi. Kaga shi bacci samun ka yake ko ya diran maka ya mamaye jikinka. Sai ce annawmu saqilu, bacci mai nauyi ya warware alwala. Ka kwanta kana bacci, aka zo kusa da kai aka yi magana aka yi hira aka tashi baka sani ba, to in ka farka kana da alwala, to alwalarka ta karye. Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ne zai kwanta i bacci i tashi alwalarsa tana nan. Duk duniya in shi alwalarsa ba ta karewa. Eh, zai ya ga dama ya alwala kawai, shi ba ta karewa alwala Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Ina daga cikin khususiyar Annabi, alwala zai kwanta i bacci, in idan sa ya bacci zuciyarsa ba ta bacci, in zuciyar ta bacci idan baya bacci. Eh, kaji dalili. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am.
Wal ijma'u.
Wal ijma'u aka ce da wato farfadiya, mutum ya faɗi fafa fafa sai ya tashi. To wannan ijma'un da ya to alwalarsa ta warware. Dan wannan ɗan faɗuwar da ya koda ta minti ɗaya ce bai san me yayi ba. An gane? Yawwa.
Wasukuru.
Wasukuru da duk abin da zai sa maye ko menene shi. Alkamuru makabar al'akala, duk abin da zai hargitsa ma hankali ko me in ka sha shi, ko me, ko abincin daɗi ne ka ci, in dai ya sa ma maye to alwalarka ta lalace. An gane ai? Yawwa.
Wal jununu.
Da bugun aljan, wata kabul junun, da bugun aljani. Aljani in samu mutum igigice ya fita daga hayyacinsa, ko yana ƙara ko ina surutai haka da sauransu, mace ko namiji, sai kamar awa ɗaya ko rabin awa da alwalarsa can sai kuma ya ɗan huce. To ko yayi wannan hucewar sai ya canja alwala ta lalace. An gane? Na'am.
Wal qiblatu.
Wal qublatu da sun ba kaya alwala za ka fita sallah sai matarka ka tsotsi kuncinta ko ta tsotsi kuncinka, ko ka tsotsi bakinta ko ta tsotsi bakinka, to alwala ta warware. An gane? Shine kubla. Yawwa.
Wa lamsul mar'ati.
To kuma ya ce da shafar mace, ka riƙe mace.
Qasazal lazzati.
Idan mutum ya nufin ya ji daɗi ko ya ji daɗin bai niyya ya samu jin daɗin ba, alwala ta warware.
Aw wajadaha. Wa masu zakari.
Shi kuma an ce sai ka shafi mace niyya ka ji daɗi, ka ji daɗin, ko ka shafe ta ba niyyar jin daɗi sai daɗin ya samu, sai kuma kai niyyar ka shafa sai jin daɗin ya ƙi zuwa. Kai haka za a kama ta, baban ta ce kai me haka? Ai jin daɗi zai koma ko ba zai koma ba? Eh, suka ce to alwala ta warware, domin jin daɗin niyyatun muminin khairu min amali, niyyar mumini ta fa aikata. To wancan niyyar da ya na taɓa nan, to tuni ta fitan mu da alwalarsa, sai sake alwala. Na'am.
Wa masu zakari.
Haka mutum in ya taɓa zakarinsa Cikin tafin hannu.
Bi baɗin al-kafi. Aw bi baɗin al-asabi.
Ko da cikin ɗan yatsa nan, ɗan yatsa ɗaya ko nan ko ɗaya. Na'am.
Wa man shakka fi
Sai wancan malam ya ce walau bi asabu'in za'idin, ko ɗan yatsan nan ɗan daɗin nan akan hannu, in hasa in yana motsi wani ɗan cindo, ka san ana yake fitowa ya ɓule ne kuma ce to ko da shi kawai a zakarin ka haka, in dai in an tsira ma allura zai ji zafi da cikin nan To Allah ta warware, amma ka taba da bayan hannu Allah ka tana nan. An gane? Yawwa, da cikin hannu kuma tsura ba da kaya ba. In akan zane ne to ba komai. Ko akan riga ko akan wando, walau kana khafifan, ko da sassauka ne, alwala ba ta warware ba. An gane? Yawwa, dan saboda shi wannan in an yi sai a ɗan yi ƙarin bayani saboda akwai karatu a wani littafin da ya kasa ba ko? Yawwa, na'am.
ومن شك في حدث
Wannan ya kokonto cikin hadasi ya wajaba ya sake alwala.
وجب عليه الوضوء.
Kawai ka zo za ka yi sallah sai ka tuno ne fitsari ban yi tsarki ba. An gane? Mazi ya fito min har ma na ɓata wando na ban yi tsarki ba. To kawai ya wajaba ka je ka wanke ka sake alwala kawai. Kar kai kokwanton wani abu. Na'am.
إلا أن يكون موسوسا.
Muwaswisan, sai dai idan ya kasance mutum shaidan ya aure shi.
ولا شيء عليه.
Mai waswasi kai.
Kai, wai mai surutu ne wani?
An gane? Sai dai idan mutum ya zama mai waswasi ne, ma'ana duk sadda ya alwala sai ya ji a ransa, ka san akwai wanda sai alwala uku. Wallahi wani sai alwala biyar ma, da yayi sai ya ji kamar fitsari ya zo, kawai sai ya je ya sake alwala. To wannan Annabi Muhammadu ya ce mai tasassalin fitsari ko tasassalin mazi mai ƙarfin sha'awa da yawa mace ko haka sai ya ji ya fito.
Sallallahu alaihi
Bala'i, subhanallah. Eh, kasa akwai masu irin wannan. To wai in ka ji irin wannan, idan ya zamo cutar ta zame mataka, to ba sai ya sake alwalarsa ba. Hasar ka mai tasassalin fitsarin yi alwala ɗaya, iji kamar ya sako, ya zo ya wanke, ya na biyu, iji ya sako, ya na uku, to ya bar shi kawai, ko da ya ji fitsarin ya ɗiso mai, ci gaba da sallarsa ta yi, ba sai ya sake ba. Ya zama kamar lalura, ya zama cuta ne. An gane? Dan akwai masu irin wannan, ya ta wasu wasin, ko kawai sai ya ji kamar iska ta fito masa daga duburarsa, wato kamar ya tusa. To shi ma idan ya ji wannan, Annabi ya ce kai ya katsa sallar sai ya ji ɗayan uku, ko iji ɗoyi, ko iji ɗi misali ko.
Daya.
Kaga idan ya ji wannan dama ya sani, an fahimci wannan ai. Ko kuma ƙarƙaratun shadidatun, cikinsa ya ƙugi kullulululululululu, ya matsa masa, sai ike tunanin to wannan kukan cikin anya ba can ba ne. To in ya samu wannan sai ya canja alwalarsa, sai zo wani abu zai yi. An gane? To saboda haka shine, na'am.
ولا شيء عليه.
To wannan ba komai a gare shi.
ويجب عليه غسل الذكر كله.
Me? Minal mazi.
نعم.
Ya wajaba mutum ya wanke azzakarinsa baki ɗaya idan mazi ya fita. Shi mazi yanda ka san karkashi ka zuba masa ruwa haka yake, fari ne tas kamar ruwa, shi kamar ruwa dai na sha haka yake, illa ya fi ruwa kauri da dalalala yauƙi, shine mazi. Shi kuma wadi kamar farin abun nan yake, fari ne ƙal kuma tsinkakke tsinkakke. Shi kuma ne kauri ne kamar koko haka yake, kuma kowanne ina ƙarni, amma shi ya fi ƙarni shi mani. Wadi kuma shi yake bin sa a baya, mazi shi ke bin wadi a baya. An gane? Wajen ƙarni ƙarnin. To haka suke wa'annan, duk sha'awa ce take fitar da su. Shi kuma wadi tsananin gwaurantaka, ka daɗe ba kai auren ba. Eh, to ai shi ne ai ka daɗe, ka daɗe, an daɗe mala. Ya bi shekara 20, an tafi 30, to dole a rinka amai. Dole a rinka amai, shi za ke so matasa su rinka saurin auren, ba sai ya fara zuwa ma ba. To haka Allah ya samu dace. Na'am.
ولا يغسل الأنثيين.
Shi mutum in mazi ya fito ma ba zai wanke ƙunsayaini, ‘ya'yan marenansa ba, sai ake cewa ‘ya'yan ya. To ‘ya'yan ya wannan ba a karatu suke ba? ‘Ya'yan marena ba guda biyu ba ne, wasu yake cewa ya, wai ya ɗin ai biyu ce ita ba. Eh, to in wancan mazin ya fita ba ruwanka da su, dogon zaka wanke. Kai natari, kai salti, ka matso ka karkaɗe ka wanke, dan kada sai ka je kana sallah ka jizi da ka zo ka duba sai gan shi ya fito. Haka yake, naci ne da shi. Shi sa shi tsarkin sama da yake. An fi so ka samu ruwa mai sanyi ka zuba mata sai ta koma kwanciya ya gama fita gaba ɗaya, sannan ka tatse ka wanke, ka tatse ka wanke, domin me?
Hukuncinsa hukuncin kusan fitsari ne.
Na'am.
To kaga idan ya zama yana kana sallah ya zo kuma sha'a ce ta janyo mashi, kaga da matsala. To shi sa ake so kai natar, kai salti, ka karkaɗe, ka tatse, an gane, ka wanke shi. In kaga ka wanke marenanka, to sai dai in a wajen fitar ya kwanta, in ya kwanta kaga zai zuba musu. To in ya zuba musu wannan fatar dole ka wanke ta. Yawwa, na'am.
Wal maziyu.
Wal mazayu, mazi.
Huwa al-ma'u al-kharij
In baka sani ba, shi ruwa ne alkarij wanda yake fita
inda shahawat subra.
yayin ƙanƙanuwar sha'awa. Wani malam mai askari ya ce wani ko zanen mace iktuno kawai sai ya fitar da mazi.
Na'am.
Wani kuma ko haƙori ta buɗe ya kalla wannan haƙorin sai ya ce ai bala'i ta ji ba.
Allah
Allah hukunci ya mai tsauri ko? Ya ce eh, ko tuna ta yana ɗaki ya tuna irin kayanta ko tafiyarta ko ya kawo surarta kawai sai ji mazin ya fita. To in ya ji wannan to dama ya san hukuncinsa. An gane, sai izo i wanke. Yayin ƙaramar sha'awa ma yana fita, ka ji shi matsayinsa. Shi yasa ko ya kai sha'awa wani sai ya fita. To wajen fitan nan sai kai da gaske mun wanke shi gaskiya. Kaga yana ɓata kaya. Sai ka kama iya wajen da yake yauƙi a kayan haka ka matse ka wanke.
Na'am.
Yayyafa ruwa ma in kai da saze a kai ya kautar da ruwan. An gane? Saboda haka amma kama iya inda ya sai ka ɗan zuba ruwa ka wanke shi kenan. Ka kau da shi. Yawwa. Allah ya samu dace. Na'am.
Bitafakkur.
Bit tafakkurin kuma shi mazi yana fita ma da tunani, ba sai kawai kana ɗaki a kwance ka rurrufe ko ina sai ka tuno budurwarka.
Ƙara lafiya.
Allah, ko ka tuno bazawararka.
Ya.
Ko ka yi tafiya ka tuno matarka. Da tegal ta kwanta shi kenan. Eh, haka ne ai. Ko so kuke a ɓoye karatu? In a ɓoye karatun to. Eh, a ɓoye karatun ko? Eh, to yana kwanciya shi sa ce yana fita bit tafakkurin da yin tunani kawai, tunawa za ka yi sai abin ya fita. An gane ai. Na'am.
Aw nazari.
Ko kallo kai nazari ka kallaci mace, kaga dai shigewa ta zo yi kawai. Sai ya kallace ta yana iya fita. Ko ka je zance kawai kallon budurwa isa ka fita, ka fitar da shi. Duk wannan ai sun san yana faruwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa sai su yi ma hukuncin daidai da zamaninka. Wannan tun baya aka yi sama da shekara 500, amma gashi yanzu hukuncinsa. Duk wanda zai je zance a samarin nan kai dai a sha.
Ƙara lafiya.
Amma ba da koko na Allah. Koko na Allah ne. Eh, sai ga da an yi tunanin sai mazin ya fita. To dole sai an yi wannan hukuncin, an gane ai. Shi yasa ya ce bi tafakkurin aw nazarin, ko da tunani ko kuma kallo. To a wannan duk ana fitar da shi. Shi ba wanka ake ba, iya kawai nan za a wanke inda suka siffata ɗin nan. Na'am.
Aw gairi.
Ko kuma waninsa. An gane waninsa ai. An gane waninsa shine kama hannu. Eh, wancan tunani, wannan kallo, wannan kuma fitinas. To ai kai hannu fitina ne.
Gaskiya.
Annabi ya ce in ka sa hannu ka taɓa matar da ba taka ba ka yi zina, zina hannunka ya zina. Kaga magana ta lalace. Zina fa hannu ya fara zina. To kaga sai ta awuzi. Shi yasa aka ce in zaka ji zance ka ce bismillahi ma'azallah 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 ma'azallah, wallahi ba za a yi fitina ba.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Baka isa kai ba wallahi.
Gaskiya ne shi.
Wannan kalma kawai zaka faɗa. Eh, to kaga idan mutum ya tafi da niyyar ikilasin zuciyarsa a tsarkake, to kaga sai yayi. Sai ka je ƙofar gida ka ce a kira wance, kan ta zo sai ka ce bismillah. Sai kai ma'azallah ɗinka guda bakwai ka shafa a fuskar ka, to wallahi sai ka ji sha'awar mata ta mata ɗauke har ku gama zancen bata zai kalle ka ba. Amma ba haka ba kun shiga duhu.
Ƙara lafiya.
Eh, ai haka ne ko sai ga abubuwa suna nema su faru. Ai haka ne ai. Shi yasa to ake so abin da manzo Allah faɗa riƙe shi, wuƙa ce, wuƙar gindi ce, yanzu ka yi maganin abu. Amma in ba haka ba inda abu ya lalace ya taɓarɓare ɗin nan, to sai kana neman tsari. Mai manzon Allah ya ce in za ni zance kaza ya ce, to sai in ɗau wannan abun na riƙe dan me? Dan in tsare wa kaina waccan abu. Kaga da kai wannan shikenan. Yi manzo Allah ya ce ko zance ne bakware ba, zance fa aka ce da rana, annabi ce da rana ake zance, babu zancen dare. Amma yanzu ka gani zamani ya canza. Yace kuma da ranan babu an ka tura gidan su yarinya aka yi kiranta, sai babanta ya fito, ko wan babanta ko babban wanta wanda ba wasa a gida.
Ka gane? Sai koma can da butar sai yana alwala. Sai ita kuma ta fito, dama ta tanadi kawa, sai ta zo da kawarta, kai kuma da abokinka da rana. Idan wancan wannan ta ko babanta ko kanan babanta sai ga kun yi tsayuwa kamar ni da kai ina haka, ya ce annabi ba kai ce ba, sai ya ɗauko baka irin ta harbin nan, sai ya to ce kai annabi ya ce tsawon tsayuwar ku da ita kwanciyar baka, sai ya kwantar da baka a ƙasa, sai ya karta can ya karta na ce koma nan ta koma can, ko ci gaba ina alwalata. Ka san ko da karatu ai ba za a yi shi ba yanzu. To kuma haka addini ya ce ai. To amma saboda abun ba zai yi ba, wani in ya je zance kai ma haka ba zai dawo ya ka ba. To kaga an samu matsala tun daga nan. To ai ba zai kula da cewar addini na ne ya ce ai mun haka. Shi ba ruwansa ma da wannan karatun da zaka zo mata shi. Saboda me? Saboda kullum abin da mutum yake kallo duniya, baya karar lahira. In zai kalli lahira ai dole ba Allah, dole ba abin da annabi ya ce. Me isa aka ce bi? Dan ya kuɓuta. Ba kuɓuta ake nema ba. Duk mutumin da baya tunanin lahira bai da hankali. Ai dole sai kai wannan tunanin, saboda nan ne makoma. Kullum kullum kabari sai ya ce wane ka kusa fa yau shekarar ka 30, 50 Allah ya ɗeba maka. Haka fa ake, kana ƙarewa zai ce wane gobe ne fa tafiyas, kai ko nan baka sani ba, kana ta kai kawo. To ka gani, to kaga mai hankali dole ai ina dan tuna wasu abubuwa haka yana dan ragewa, tunda duk wanda ya ce baya saban Allah ka ce yayi ɗaya. To ai haka ne, to waye baya yi? Babu shi, babu shi. Kowa da irin nasa ne kawai, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Na'am, an gama wancan?